Magajiya ya ne? Ɗan Magajiya wai ya ne? Ku haɗa shi da police, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali. Ɗan Magajiya, sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan Magajiya, kai ne Ɗan Magajiya. Gashi nan Ɗan Magajiya da jama'arsa. Ɗan Magajiya, gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana Ɗan Magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana Ɗan Magajiya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Shirya mana Ɗan Magajiya.
Ya Allah, shirya mana Ɗan Magajiya. Ya Allah, shirya mana Ɗan Magajiya. Ya Allah, shirya mana Ɗan Magajiya. Ya Allah, shirya mana Ɗan Magajiya. Ya Allah, shirya.
Assalamu alaikum. Mai magana Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano, wanda ake min lakabi da Ɗan Barno. Ya malikal mulki zuljalali wal ikrami, shi ya saukar da maganin kowace irin cuta. Wannan magani na HIV da nake maganarsa a halin yanzu, wasu sun gwada ya yi musu amfani, har ma suna gaya wasu, wasu kuma labarinsa suke ji, wasu kuma sun karkata ne akan wanda za a sha cutar ta kwanta. To wannan maganin da na gaje shi a wajen Sarkin Aska Abdallah, da yardar Allah, in dai mai larurar cuta mai karya garkuwar jiki ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jininsa da garkuwar jikinsa, ya wanko cutar ta ƙone da yardar Allah. Wanda aka ce ya kamu da wannan larura ta HIV ta hanyar aure, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta zamani ta hanyar da bai ma san ta inda ya same ta ba, wannan kalar maganin muke bashi. Sannan mukan yi kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke. Wannan shine idan suka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su. Da yardar Allah cutar ba sa ƙara ɗaukar ta ko da a wani guri. Idan ana maganar maganin rigakafin HIV, wasu abin sai ya ba su mamaki. To Allah cikin ikonsa, wannan shine rigakafin cutar HIV. Da yardar Allah mutum ya yi amfani da shi, Allah cikin ikonsa matuƙar maganin ya ratsa jikinsa, sai dai ji ana tarihinta a jikin wani. Daga shekara 1 har zuwa shekara 60, babban mutum namiji ko mace, wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan kalar maganin muka ba shi ya ratsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Ma'aurata guda biyu waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke tunanin haifar yaro mai cutar, Allah cikin ikonsa matuƙar suka yi amfani da wannan maganin, cutar ba za ta ratsa asalin jininsa ba, ma'ana ba zai ɗauke ta ba. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi ma da larurar sikila tun daga shekara 1 zuwa shekara 60, matuƙar muka ba shi wannan maganin ya yi amfani da shi ya latsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Da yardar Allah, jaɓaɗo magani ɗo Allah laamiɗo hende e damuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Muna a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi.
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Masu neman ƙarin bayani ta WhatsApp.
Muna da lambobi kamar haka.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka yi mana rijista shaidar cewar maganin yanayi.
To malam, ya al'amura dai?
Lafiya, alhamdulillah.
To ni ka saba gani kuma yau gashi na ganka.
To malam, kamawa ta yi.
To lafiya dai kai in ce ko?
Ba lau ba.
To.
Wato malam, ka san mu mun fito a gidan girma.
Gaskiya ne.
Kuma girmanka da karamcinka da ina jin daɗin ganinka.
Ai, ba sai an
Na san in dai na ganka to ba za mu rabu ba sai na ƙaru.
Ba sai an faɗa ba.
To amma malam, ƙarar yaron nan na kawo.
Subhanallah, dama haka nake zato.
Da mun ya riga ya kai ni bango. To yaron nan ta inda ya shiga ba ta ne yake fita ba. Yanda ka san ya rufe ni da duka. To ni dai ban aiwatar da komai ba. Amma kalmar da ya faɗa min ita ce ta doke ni. Caye wai zan gani. Wai je ka za ka gani. To je ka za ka ganin nan fa ni shine tun ran nan malam ba ni ba bacci. Sai firgici ni ne bayana yanzu baka ji yadda bayana ya ɗaure ba gam. Yanzu haka nan mura nake yi. To ƴan uwana saboda wannan abu sai suka ga abin gaskiya na fita cikin hayyacina, sai suka ce to gaskiya ba za su haƙura ba. Lalle za su ɗauki mataki. To kuma ni amincinmu da kai da karamcinmu shi sa naga kafin a ɗauki matakin nan zo in fara gaya maka ga abu ga halin da ake ciki. Ƴan uwana sun ce ba za su yadda ba, kuma ba na iya bacci yanzu malam, ni abin nan fa ya riga fa ya dame ni.
Ka gane, yanzu zan hukunta shi, tare za mu tafi da kai, a gaban ka zan hukunta shi. Amma kai kuma zan maka nasiha a matsayinka na mai hankali. Cewa je ka gani kalma ce ta mutanen banza, kuma kalma ce ta zargi. To amma ko wani abu zai yi mummuna misali, ni ina da yaƙinin ba zai same ka ba. Domin Allah ya ce wala yuhiqu makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Mummunan abu baya kewayo ya koma sai inda ya fito.
Wallahi malam, yanzu ka ji baya na ya ɗaure gam kuma mura nake. To kaga abin da ya ce zan ganin nan gashi na fa fara gani fa. Ni fa yanzu fa ban san fa a halin fa da nake ba.
A wannan ba za ka ga komai ba, ni kuma zan gaya maka addu'ar da za ka yi. Ka gane? Wani malami ya faɗi sunayen Ubangiji guda biyu a waƙe. Ya ce atadalubu an takuna kasiru malin wa yasma'u minka qaulika fil maqali wa yatikal gina wa tara sa'idan muhaban mukraman wa kasiru mali wa min kullin nisa'i tara widadan tasirru bihi wa min kullin rijali wa takafa kulli hadisatin wa dhirrin min al umara wa mimman kana wali fa qul ya hayyu ya qayyum alfan mukammalatan ala marir layali.
Malam, wannan karatun ruqiya ne? Ruqiya za ka yi min?
Shi malamin ya ce in dai za ka ce ya hayyu ya qayyum. Malamin abin da ya ce ka ce ya hayyu ya qayyum kullun sau 1000.
Kullun 1000 malam?
To ai minti 10 ne ko 20. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. To in kana faɗin wannan duk miki za ka fi ƙarfinsa. Sannan kuma Allah zai buɗa maka wasu hanyoyi ma na alheri da baka sani ba.
To yanzu ita zan fara yau kenan.
Ka fara ma yanzu, mu tafi a gaban ka zan hukunta sai ka fara.
To mu je malam, yau kafa ta kafa ka. Ai na sami maganin wannan aljanin shaidan din. Dan wannan yaron yanzu ni.
Yawwa, na tura Maryam gurin mahaifin yaron nan akan magana auren yarinyar nan Zulaihat. Wani yaro iya nan ya shigo rayuwarta. Magana auren nan yana nema ya lalata mana ita.
Wane ne wannan?
Yaron nan mana dan makotan mu Talle.
Talle? Talle ne ya shigo tarakan mu, wurinsa ta fara gaya ma haka? To ya aka ta bari tun wuri bai gaya mana ba?
Ai da kin yi bayani da ba a zo nan gurin da ta ni maganin sa wallahi. Ya fara zuwa gurin yarinya amma baki gaya mana ba.
To, ni ma abin da yasa na tura aka yi kira min, aka kira ka don in gaya maka tun farko na gurin mahaifin yaron nan na ce ya ja ma ɗansa kunne ya fita a sabgan yarinya na aure ya za a yi, amma kusa aurenta, amma na ga abin ya yi washe sa na kira ka na saka ka a ciki, kai namiji ne.
Wa yake maganar babansa? Ga mi 'yan zamani daidai da shi, idan yana ji da harawan muna ji da dauɗa a kanmu. Fita zan nuna mata cewa ni ma ban da lafiya. Ai da kin gaya min da tana an wuce wannan gurin.
Ba za ta sake fita ba, kamar wayanta karɓe.
Kin ƙwace wayar ta?
Na karɓe ta.
To kin san me za a anti Baraka? Ai tunda kin ƙwace wayar ta, ai ba za a bar ta ba, kai ki kunna ta. Abin da za a yi shine cewa zan karɓo, zan caje ta tas, ko sun yi wasu maganganu wanda bai dace ba. A nan za mu iya samun abubuwa kala-kala wanda za ma mu gane cewa wata irin alaƙa ce tsakanin shi da ita. Kin san ba cewa ta ba a gane fa alaƙa take faruwa tsakanin saurayi da budurwa sai an yi dogon bincike. Amma ni yanzu wannan magana da muka yi da ke ta ƙare. Yanzu fita zan dama da shi wallahi sai na nuna ma rashin hankali.
Assalamu alaikum jama'ar duniya. Muna ƙara gabatar muku da wannan shahararriyar cibiya ta 'yan uku mai albarka. Domin cibiyar ta ƙware wajen ba da maganin ciwon hanta da kuma ƙoda tare da hawan jini. Sannan wannan cibiya ta ƙware wajen ba da sahihin maganin ciwon siga har ma asma, kai har ma paralyze, larurar ɓarin jiki da kuma ciwon daji wato kansa. Wannan cibiya mai suna 'yan uku kyautar Allah bata soma ba da magani ba sai da ta nutsa bincike cikin magungunan musulunci. Ta waro magungunan cututtukan da muka ambata har ma aka tace ta ta samu lambobin yabo daga ƙungiyar nan ta 90 MP. Babban adres ɗinmu yana garin Kanya Babba, Babura Local Government, Jigawa State, ko kuma a garin Huguma. A jihar Borno wato Maiduguri muna a unguwar Kaleri, ko kuma ka neme mu ta waɗannan lambobi kamar haka: 08067657775, ko kuma wannan lamba 09116443989, ko kuma wannan lamba 08149982309. Sai kun zo, sai an gwada akan san na ƙwarai.
Zuwa ne in ma wani. Ka fita daga cikin sabgar kanwata. Wallahi ya ƙara shiga cikin sabgar ta sai ni ma rauni. Ya za a yarinya take zuwa islamiyya auren ta za a ishora sati 2. Kawai inda an ce kake binta. Kai me haɗin ka da islamiyya?
Ni na ce ta zo, ko kuma zuwa ne na cicciɓo kanwata ka, ko kuma a rarrafe take, ko daga gidan yaya aka karɓo ta ana ba ta bulumboti tana shan madara tana inya. Ai kai ta kawo kafarta. Kai za ka je ka samu kanwarka kai mata wani, ba ni za ka zo kai.
To bari in gaya ma, idan wuyu kake sha, a wuyu ni Colorado nake sha. Idan ɗan diyaza ne kai, ni na wuce su Exol, na wuce su tot, duk wa'annan abubuwan da ka sani na wuce su. Zan nuna ma cewa ni ɗan zamani ne, sai ne maganin ka.
To bari in gaya ma wani abu wanda baka san shi ba yau, ka buɗe kunnen ka in gaya ma. Ko a gidanmu ba a yi mun faɗa, ko a gidanmu in ina bacci ba a tashi na daga bacci.
Wani irin shaye-shaye kake yi? Kakan nan nawa ba irin naka ba ne ba. Duk abin da kake tana kana ɗiba, na wuce wannan lissafin naka. Sai ne maganin rashin mutuncin ka a cikin area wallahi.
Kai da Allah gafara can, ƙaramin dan shaye-shaye. Ka taba shan kokino ne? Ko ka taba shan Benylin? Ko ka taba shan tatalin ne? Ni saboda tsabar shaye-shaye na ma har kashin kadangare nake sha. Ko ka taba zuwa masai ka buɗe masai, tiririn masai, gurnanin masai, wannan samamin ka je ka kafa hancinka ya dawo ma ka bugu?
A duk irin abin da ka sha, ka taba shan maduza? Ka taba shan maduza?
Ka taba cin dusa awara?
Eh, tabbas yau da alamun ka ɗebi harawa.
Kai barin gaya ma, duk wanda yake ganin wani a banza shine banza. Ni ba jahili ba ne, na san abin da nake. Barin gaya ma kuma daidai gwargwado islamiyyan nan na same ta. Barin gaya ma, kar ka ɗauken jahili. Tun daga kan ƙawa'idi, ahalari, ishimawi, risala, arsali, baɗili, sarmagandi, Ibn Majah, qira'atul musawwara, ba abin da ban sani ba. Hayatul Islam, fannin Qur'ani kuma tun daga kan waman yuslim waman yaqanit tilkar rusulu qala fama awalam yara subhanallazi wa ma kana jawaba qaumi alif lam mim sad alif lam mim rad wa qala Allah.
Subhanallazi, ba inda ban sani ba.
Shegiya harawa.
A ta amrullah.
Ai wannan da kake faɗa wannan maganganun, ai na san duk kai a rediyo saboda baka da alaka da islamiyya.
Ashe ƙwaƙwalwa ta tana ja har in zan ji abu a rediyo in haddace. Dama ai abin da ake buƙata kenan, buƙatar maje haji sallah.
Harawa ce. Ita ai inda mutum yana ɗiban harawa sai ya ji abu a hanya ma sai ya kulasa tarihi masa. To zan yi, ina so in gaya ma magana ta ƙarshe da kai shi, na ƙara ganin ka a ƙofar gidanmu ko na ƙara jin an ce an ganka da ita, sai na tura ka dogon bacci, sai ne maganin ka, sai ne ma rawan da ba za a taɓa gane ka ba wallahi.
Ni za ka tura? Kai barin gaya ma, har yanzu maza ba su kwanta ba wallahi. Har yanzu mazan mazan ne. Allah.
Za a gane ni kuma dan zamani.
Ka ce karya kake wannan ne ya karne ba yadda za a yi da ni, kafin Allah ne ni wallahi. Kuma duk wanda ya zage ni a banza man kare, ko ya so ni ya so banza, in ka ƙi ni kuma ka ƙi gyatuminka. Wanda ya so ni ya so banza, wanda ya ƙi ni kuma ya ƙi gyatuminsa. A banza kare, ba wanda ya isa. Ni za a yi wa rashin mutunci? Duk abin da za ku yi baka isa ba. Kuma a je a gaya wanda za a gaya. Ba ji nake ba, ji nake, ji nake yi, ba ji nake ba, kuma ban ji ba. An yi barin a yi min abin da za a yi min, a yi min abin da za a yi min. Ya ne?
Dama na ga miki nan shine Salim Transport.
Tafiya asalimu da akwai daɗi, maganar ciki ce ta fito fili. Ga transport mai inganci, daga nan ba ma kula kowa ba.
A sannun ku zuwa.
Sannun ka dai.
Balaguro za ku yi?
Masha Allah, balaguro za mu yi.
A to yawa maraba, alhamdulillah.
Sauki ya zo gida. Ba dai tafiya za ka min da waɗannan kaya buhu guda takalma ba.
Idan tafiya zan yi, kai za ka kai ni? Bari gaya maka wani abu wanda baka san shi ba. Wannan kamfani Salim Transport, idan ka ji an ce kago kago, ku ɗauki mutum ku ɗauki kayansa, to shine Salim Transport. Don haka ba ruwanka. Kuma wannan takalman da kake gani su ne tafiyan nan, in ba su ba inda zan je.
Malam, lafiya, me ke faruwa?
Ni bulaguro ne ya kama ni, kuma aka ce min idan na zo Salim Transport zan tafi ciki lafiya baka lafiya. Yanzu dan Allah sai a ce ba za a ɗauki wannan takalman ba?
Nan duk abin da ka tori shi, in dai bai saba ma ka'ida ba, to za a kai maka da shi. Kai bari ma in ƙara faɗa maka, in ma tahiya kai ka bar kayanka, to za su isko ka lafiya lau.
To ka gaya masa ya fita daga harkata.
To kai haƙuri, kai ka hitar ga harkar shi. Nan Salim Transfer ba a hanya.
Da akwai AC da gurin caji na waya don jin daɗin kowa.
Musa mai sana'a.
Sa ya sayabi tawa zani. To ranka ya daɗe, in ban shiga da takalman nan ba, ina wannan takalman? Ranka ya daɗe, a ce wa'annan takalman a ce ba zan shiga da su ba, a kan cinya ta zan ajiye. Na fahimce ka, wannan motar tana da ka'ida. Akwai gurin ajiyar ɗan adam kuma akwai gurin ajiyar kaya.
Daga Yamai zuwa Zandar, ƙarfe 4 asuba, sannan akwai na yamma, ƙarfe 3 na fitar rana.
Salim Transport ta yi mana komai. Wata zan kai same same walla kana tantan mata arango zangu zangu fallanno.
Ga Salim mai al'umma, ga sauƙi ga kuma rangwami don farin taron dukkanin kowa.
Ne maka tauna, ne maka haɗiya, baka fita daga harkata ba ko? Ni ba shiga harkar ka nake ba. Ni wannan kiyayyar ban san dalilin ta ba. Kuma duk mai ganin wani a banza shine banza. Kuma ka sani, duk wanda ya tsine wa dan wani, ko ya la'anci dan wani, ko ya aibata dan wani, wallahi bai ci banza ba, ɗansa ya aibata.
Lafiya?
Da ka tafi ka je ka samu malam ka ce ina kawo mata nan gurin. A'a, Sabon Gari na ɗauko ɗungurungun, Abedi da Sanya Olu da Sani Giwa, na ɗauko ɗungurungum na kawo a nan. Sannan kuma na zo na sirka da taban a nan gurin, shine dai ƙarshe ko? Sannan na je na buɗe, na je na ɗauko 'yan ganye, 'yan shaye-shaye ake shan roci a gurin, shine dai ƙarshe ko? To bari in gaya ma wani abu wanda baka san shi yau ba. Ni kafin Allah ne, ba yadda za a yi da ni wallahi. Haka za a ganni kuma haka za a haƙura a ƙyale ni sai da Allah ya yi.
To yanzu abin da aka faɗa sharri ne aka yi maka?
Kai ma kai hankali da kai. Kai ma kai hankali da kai.
Ba yanzu bace ba fa.
Kai kai hankali
Da fa ba yanzu bace. Kai yanzu saurayin arziki ne, budurwa za ta biyo ka hawa wajen sana'a ka ta dan kana son ta.
To idan mace bata bi ka gurin sana'arka ta ga abin da kake yi ba, kenan abin da kake yi mara kyau ne.
To in namijin arziki ne kai har da aure kake son ta, ka bi ta gaban iyayenta mana.
To nan gaban iyayen wa na zo?
Nan gaban iyayen aiki ne.
Wani aikin kuke? Kai wasan me kake aikatawa? Kai dai ba ka ga mutum ba kawai. Mutum ne za a gan shi ya sha rawani, ya jera littattafai, kawai yana faɗar ransa. Akwai malamai na kirki na gari na Allah suna nan mun san su. Wasu suna nan a soro a ƙauyuka, wa kuma su kuma suna nan 'yan neman suna ne, duk mun sani. Wani kuma baya tashi wa'azinsa sai ya kakalo wani abun ya ɗora muku saboda me? Don kuma ya mar da martani ku suna. To ɗayan biyu ne, bai kai uku ba. Wallahi yau in ka zauna ka zage ni ko ka aibata ni ko ka iskantar da ni ko ka ce min fasiki ko ka ce min mazinaci ko me ka gayin ko kafirta ni kai, shikenan. Allah shine shiryarwa, Allah kuma shine mai yadda ya so, kuma shi ya halicci kowa, kuma Allah shi ya san karatun bebe. Duk zagin da za ka yi min da aibatawa ba komai, idan ina aikatawa Allah ya shirye ni in zama mutum shiryayye, ya ɗora ni akan tafarki madaidaici, tunda shirya tana hannunsa. Allah subhanahu wataala ko in ka la'ance ni shirya tana hannunsa, to Allah ya shiryar da mu. Ko idan kuma ba na aikatawa, ka fahimce ni, shikenan tsinuwar da kai min da la'antar da kai min, ka je sai Allah ya mana shari'a da kai ranar lahira. Allah subhanahu wataala bai ce ka tsine wani ba ko ka la'anci dan wani. Ai addinin musulunci kira yake yi, ba kora yake ba. Kuma addinin musuluncin nan ba naku ba ne ba. Mun riga mun san malamai na kirki na gari wanda suke faɗar Allah da faɗar Allah da isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun san kuma 'yan tasha, 'yan kakale, 'yan rashin mutunci, 'yan zagin wani. Zagin ku ba zai mu komai ba, koshewar ku ba za ta yi mu komai ba. Haddan an zage ku, ku to kuna mai da martani, kuna waye cewa an zage ku, ku suwaye? Wanda Allah ya halicci duniya domin sa, wanda ba a yi ba ba za a yi ba. Ma'aiki manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana da 'yan adawa, ba abin da ba a yi ba, wanda Allah ya so sai ya kifar da duniyar ta azubar da ku. Amma ya haƙuri saboda me? Mu ma mu kalla. Sannan da annabawan Allah da Allah ya aiko su ba wanda ba a yi wa ɗan adawa ba, sai ku wai an zage ku. Ku shiru ku ƙyale su mana, kuna mai da martani. Ni in ka zage ni man, in na ji ka zagen, ka kama suna ka zagen, sai an bato sunan babanku da babarka ta ƙauye in musu zagin tsaman nama in na so kenan. In kuma na ga dama sai in baka da Allah. Yana nan a madakata, yana jiran kowa, yana jiran komai, kuma aikin kawai.
To wallahi
Kai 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 ma kai kai ma kai tsoron ka nake.
Ni ma fa haka.
To ni din ma tsoron ka nake ji.
Ni ba irin ka ba ne. Idan ka gama wa'azin ka zo ka same ni, ka kwashe kayan ka gaba ɗaya ka tafiyar ka.
Ka gafara can, me za a yi min ni? Kafin Allah ne.
To ɗan talle, abubuwanka sun wuce gona da iri, don haka na gaji da lamarinka. Ita wannan uwa taka kullum tunaninta watsar da kai saboda abubuwan da kake ja mana na garari iri-iri. In ka yi wannan yau, an zo an ba da haƙuri, gobe kai wancan a ba da haƙuri, jibi kai wancan ka ci duka, gata kai wancan a tsare ka. To me i zafi? Idan so kake yi mu ƙyale ka da duniya, to mun san duniya ta fi bagaruwa jima, za mu ƙyale ka. Idan kuma na fara ƙullatar ka, to daga nan za ka fara samun ciwo a rayuwarka.
Ina da magana baba.
Kafin ka gama magana taka, magana banza za ka yi. Yanzu yarinyar nan ka zo nan ka ɗauko ta ka kata nan, na ce wannan wace ce, ka ce wani wai aurenta za ka yi. Na kore ka kai da ita, na ce kar ta ƙara sauraron ka. Yarinya an sa mata rana, bikinta ya zo dab, kullum sai ka je ka ɗauke ta ku tafi yawo. Kai wani irin asharari ne?
A to ai baba, ni abin da na hanga shi aure shirya ne, in kuka yi min aure zan shiryu.
Kar Allah ya sa ka nutsu daga nan har duniya ta ƙare, in dai sai an aura ma ita. Ni ma hukaci ne zan aura maka ita?
In ba a bani ita ba zan je ko in hau mota ko in faɗa rijiya ko in hau mota ban iya ba in je in karo.
Yo ai ni dama yanzu wallahi da zaka mutu ni ka taimake mu. Wallahi da ni da wannan mata uwarka, wallahi kana mutuwa yanzu mun samu kwanciyar hankali.
Ai dama mutuwa wani hutawa wani ai.
Ai idan na mutu, tunda duk gabaki ɗaya haƙƙina yana kan ku, ba ku yi min abin da nake so ba, ku ne sila na je na kashe kaina, ku Allah zai wa hisabi.
To kaga yanzu wanda yake wa iyayensa fatan jahannama, kuma in suka masa aure fatan me za a yi? Sai lazza da hawiya. Shi yasa ai ba za mu yi maɗin ba. Ai shi yasa ba ma so kai auren ai. Saboda ga tun ba a yi ba yanzu ga abin da kake kana so mu shiga jahannama.
Ai na bi ku, ku ne dai ba ku bi ni ba.
A wace makaranta?
To har yanzu na balaga ne?
Au, to baka balaga ba kake son aure? Yanzu dai ni abu ɗaya zan ma na ƙarshe. Duk wani abu da ya sake faruwa inda ya zo waje na kawai zan sa a kai ka Dawanau.
To ka yi haƙuri.
A'a, kai ne zaka haƙura in ka je Dawanau, dan akwai maganinka a can.
Shikenan, ba matsala.
Tashi da Allah ka ba mutane waje. Kuma magana ta da kai ta ƙarshe. Duk lokacin da aka sake kawo min ƙarar ka kayi wani abu, to abu ɗaya zan yi, zan sa a kai ka Dawanau.
To shikenan, ba komai, tunda na baka haƙuri baka haƙura ba, kuma na ce ina son aure ba a yi mun ba. In dai dare ya ku rufe gida, ina Sabon Gari.
Ka tafi Tsohon Gari ma.
Can zan kwana.
Ka kwana ma a
Ɗan Magajiya, ɗan Magajiya, ɗan Magajiya, ɗan Magajiya, ɗan Magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi, sha'anin ba sauƙi, sha'anin ba sauƙi, lamarin ba daɗi. Ya hana su sukuni, ya hana su su zauna ƙalau, ya hana su sukuni, ya sa su ji daɗi, ya sa musu kunci. Ɗan Magajiya, ɗan Magajiya, ɗan Magajiya, ɗan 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 Magajiya, ɗan Magaji, Magajiya, ɗan Magajiya. Kai ne, kai ne, kai ne ɗan Magajiya. Da Allah ku riƙo shi, da Allah ku taro shi. Jama'a ku riƙo shi, jama'a ku taro shi. Lamarin ba daɗi, lamarin ba sauƙi. Jama'a ku bugo shi, da Allah ku bugo shi. Jama'a ma ko shi, don ƙoshi, ku bugo shi. Ya ne, ya ne, ya ne? In dai haka ne ku taro shi, in dai haka ne ku buge shi, in dai haka ne ku ƙwallo shi, in dai haka ne mako shi. Shi ɗin ɗan wane ne shi? Ɗan Magajiya. Shi ɗin ɗan wane ne shi? Ɗan Magajiya. Ɗan Magajiya.